Nake da shi matsaloli na wancan da wani da wancan da wancan da wancan ba zai lissafu ba. Amma da ikon Allah, duk matar da aka bata addu'a ta riƙe, to za ki ga sai dai ki ga ana jin tsoronta. To amma ba kwaye, ba kwaye. Aurenki shine mutuncinki, aurenki shine kimarki, aurenki shine darajarki. Duk wacce ta bari kishiyarta ta kore ta, tafi da ita titi, to baki da abokiyar gaba irinta. Wata ta ce, wallahi malam, iko sai Allah sai rabbani, ina zaune da mijina lami lafiya, a ido na yarinya karama da bata kai ni ba ta zo ta kore ni. Yau malam gani ina zawarci yau shekara wajen 5, 6, na rasa wanda ma zai aure ni. Mai gidana kuma ba wanda yake ki irina, ni kuma ba inda nake so in koma irin gidan mijina. Amma ga yarinyar nan tana nan tana shakata, tana yi wa 'ya'yana azaba. Na ce, ke kika jawo. Yaushe zan bari wata ta kore ni a gidana? Ai ba zan kori ba. Ba dai riƙe miji ba ne, wallahi miji zai ga hidima na fitar hankali. Ƙwarai kuwa. To da yawa mazajen ku suna karkata a wajen ku akan kulawa. Wannan mata na ce mata, wataƙila ta fi ki tsafta, wataƙila ta fi ki rairayar miji, ta rairaya. Namiji yana so idan ya dawo a fuskanci shi da dariya, a fuskanci shi da sakin fuska, a fuskance shi da walwala. To amma matsalar ku, a'a, ku ba haka kuke ba. Mai gida ya dawo a turɓune, kin murtuke fuska. Wata ma sai gatsine, wata wai miji yana zaune kawai ba a yi komai sai tana gatsina masa haka kawai. Na ce wannan aljanu ne da ita. Me ya miki zaki rinka masa gatsine? Kuma ke yanzu ki rasa wanda zaki yi gatsine sai mijinki. Ashe yana hango ta. Wata ta turbine ta ɓata rai, ya zo ya ce, yau wance wance, yau wance sweetie na, me ya same ki haka rai a ta ce haka nake, haka Allah ya yi, zaka canja ni ne? Ki duba ba ya ce mata wai sweetie fa. Daman ƙarya yayi, ba sweetie ba ne ba, wataƙila kafso ne, uwar ɗaci. Wai haka take, wai zai canja ta ne? Ina za a yi zaman lafiya da mace mai turɓune fuska ba ta dariya? Namiji yana so dariya, walwala, murmushi, sakin fuska, a zo a zauna kusa da shi ana masa hira. Wata ta ce ba abin da mai gidana yake so irin idan ya dawo, abu na farko ya ga na zo na tarbe shi, na ce sannu da zuwa, ya ga fuskata, ya ga haƙorina, ya ce sai ya ji farin ciki, ko an ɓata mai rai wallahi in ya zo gidan sai ya ji ya manta. Ta ce abu na biyu da nake fara masa, ni nake nuna mai inda zai zauna, ni nake cire masa kaya, hula bana barin sai ya cire wallahi. In na gan shi da gumi, daman da mafici na yana zuwa kawai zan fara fifita shi, sai na ga ya bushe karkaf. Ta ce in kawo masa abinci, ta ce ba na bari ya zuba abinci, ni zan zuba masa. Ya ce zuba min kaza, in zuba. Ta ce kuma ina zaune a gefensa ina ba shi labari mai daɗi, ina kallon irin loman da yake da santi da yake akan abincin da na masa. Ta ce haka mutumin nan zan zuba ido sai ya cinye abincin nan tas, in ɗebe kwanuka na in ce alhamdulillah buƙata ta biya. Ta ce daga nan sai in duba me yake so in yi masa. Wani kuma ya ce wallahi malam, babbar matsala ta, in na dawo gidana sai na gama kewaye gidan nan ina kiran matan nan, dudu ina kike ne, dudu kande ina kike ne, gani na dawo, dan Allah ka jira ni, ni kam na ce ma ina zuwa. Haba da Allah, haba dudu, haba kande. Yace idan na dawo wani lokacin sai in tarar da ita ta kunna talabishin da ita da 'ya'yanta suna kallon drama ko suna kallon wani abu. Yanzu in ƙare sallama da zan yi, wallahi ba wanda zai amsa mu.
Ina zuwa zan wuce ɗakina, in je ɗakina in zauna, in cire hula, ga uban zafi, in rasa inda zan yi, ba a kawo min ruwa ba, ba a kawo min abinci ba. Tana fanan falo tana zaune tana kallo. Mai gida ya dawo ba za a bi shi ba, ba abin da namiji yake irin ya dawo a ƙi kula shi. Kuma ba abin da namiji yake irin zai fita ba za a zo a taimake shi ba. A taimaka mai wajen ɗaukan kayansa, a taimaka mai wajen saka gilas ɗinsa, a taimaka masa wajen ɗaukan biransa, a taimaka mai wajen zaɓen kayansa, a taimaka masa wajen bashi turarensa, a taimaka masa wajen kaza. Amma mace sai ta tafi, sai dai miji yana ta kira, a kirawo ki ki zo, a kirawo ki ki zo. Wannan baki da tsari. Yace haka zan zo in sha zamana, sai na tashi na ɗaga labule na ce wai ke kan wai ke wace irin banza ce ba za ki kamo abinci na da Allah kai haƙuri ina zuwa, ba mu gama kallo ba ne ba. Eh, ba za ta zo ba sai ta gama kallo. Na ce ba ka zuwa ka fasa talabishin ɗin ko ka cizge wutar talabishin ɗin ka hana kallon a gidanka? Yaushe za ka ɗauki wannan wulaƙancin a gidanka? Ka zo wai ka dawo gida matarka wai ta yi banza da kai tana kallo. Wallahi sai ka je ka kakkaɓe talabishin ɗin, ka ciro ta daga jikin gini, ka dire ta a ƙasa, ka kwance soket ɗin, ka ce kuma an daina kallon daga nan har zuwa shekara 3.5. Ka ce a kula da ni. Sai an zo an baka haƙuri. Reni ne wannan, sunansa mai reni. In mace ta rena mijinta ba wulaƙancin da ba ta yi masa. Reni ne wannan. Ai banza da miji wai ya dawo wai ba za a kula shi ba. Wani fa zuwa ya dawo da kayan cefane niki niki, wai shi ya riga ya burge, ya ɗauko nan tattasai da tumatir, nama, naman kai, naman kaza, ya ɗauko niki niki ya shigo da shi. Ya zo yana ci sallama, wallahi tana ganin sa ta ƙi ta kula shi. Ya ƙari sallama ya ce wance, ashe tana ɗaki. Ta ce me? Ya ce na dawo ne, ki zo ki karɓa. Ta ce ka ajiye nan. Wata ma da ta rena cewa ta yi ka kai kicin mana. Ƙwarai kuwa haka kuke ai. Ai in kun samu gindin zama ai halin ku bai da kyau. Shi yasa wasu mazan gasa matansu da suke kamar gashin masara, in an zo sai dai a ce to su ɗan rage gashin, ba wai su daina gaba ɗaya ba, a su ɗan rage wuta kaɗan. Saboda halin ku bai da kyau da yawa daga cikin ku. Wannan wulaƙanta miji ne. Da matar da take mai da 'ya'yanta abokanan hiranta ta watsar da mijinta. In ta je ta mai abin da za ta yi mai, ta zubar da shi kawai, sai ta koma tana hira da 'ya'yanta. Mijin fa wallahi ba ta yi su zauna da shi ba. Akwai mazajen suna son su hira da matansu, amma wai wulaƙanta, bari a wulaƙanta shi, wai ai ita yanzu ita ta samu gindin zama, ba za ta koru ba, ta samu 'ya'ya a gida, ta samu abokanan hira, ba ruwanta da miji. Akwai mijin da fa in dare yayi fa sai ya tashi ƙarfe 2, ƙarfe 1, ya je yana kwankwasa ƙofa, ya ce jira nake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar ya jira yake yi, ba za ta zo ɗakinsa ba, ba za ta zo ba. Cewa take sai ni za a zo za a neme ni ne, ni za a zo a same ni. Sa wannan wallahi idan ya ce zai yi kishiya ba za mu taɓa hana shi ba, za mu ziga shi ne miki kishiya. Don maganin mace mai irin wannan kishiya, ka samu kishiyar da za ta riƙe wuta, ta yi ƙoƙarin bayan girkinta ma tana wawurar girkin wata ma. Ƙwarai kuwa, yi irin wannan kishiyoyin da miji ya je yana ɗakin wata ba, saboda tsabar bin miji da kula da shi, sai a kira shi a waya, kai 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 aka ji kai dakata. Miji ya isa, miji ya zo ɗakinki, abokiyar zama tana masa waya, kai za su wargaza wurin nan gaba ɗaya wallahi. Ko ya guri. Wata ta ce ita abin da yake damunta wai kishiyarta ne wai take kiran mijinta idan ta zo fa ranar girkinta ne fa, sai a kira mijin, wai sai abokiyar zama ta kira, kana lafiya, ka isa gidan ne ko baka isa ba? Sai ce na isa. Sai ta ce masa ka ci abinci? Ba fa ranar girkinta ba ne ba, yana fa ɗakin kishiyarta, wai sai a kira shi sai ta ce ka ci abinci? In ya ce na ci, sai ta ce masa ka ƙoshi? Ko ta ce Ta baka abinci ko har yanzu bata baka abinci ba? In baka samu abinci ba, ka zo yanzu ga abincinka a nan. To kin ga waɗannan matan su suke mallake muku mazaje. A bi miji da kulawa, duk da wannan ɗin ba daidai ba ne. A rinka bin miji har ɗakin ɗaya matarsa ana bincikansa, irin wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. To amma me yasa za ki bar ƙofa wata ta miki wannan? So waɗannan su ne kaɗan daga cikin matsaloli na zamantakewar auratayya da suke damun mu a ƙasar Hausa. Idan Allah ya taimake ku kun gyara, za ku ji daɗi. Idan ku ba ku gyara ba, to ku za ku wahala. Wannan janibin mata kenan. Babu lokaci da na kawo muku kuma janibin maza su ma, matsalolinsu da larurorinsu da ciwon kansu da damuwarsu. Ubangiji muke roƙo ya sa mana albarka cikin abin da muka faɗa. Wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓen harshe, muna neman Allah ya yafe mana. Bari in dakata a nan. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masu kallon mu da sauran mu, kar ku manta, idan wannan bidiyo namu ya burge ku, ku danna muna like da sharing zuwa ga 'yan uwa da amina arziki, kuma muna nan muna dakon ra'ayoyinku. Gode,